وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana kuma a wannan lokaci, ga mu a masallacin Juma'a na biyu a cikin wannan gari namu na Jimeta a wannan jiha tamu ta Adamawa, wato masallacin bayan kasuwa Getu. Mun haɗu muna jiran imam ya zo lokacin sallah ya mu gabatar da sallah. To tsari na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a cikin dukkan masallatan wannan ƙungiya na cikin gari da kewaye, na wannan jiha da wasu jihohi, na wannan ƙasa da ƙasashen maƙwabta, to a duk yadda masallatan wannan ƙungiya take suke, to akan sa malama da almajirai irin mu mu gabatar da nasiha kafin isowar imam, wadda yake wannan nasiha tana zamantowa kamar sharhi ne ga kutubar imam, ko bayani ko ƙarin bayani akan abin da ya shafi kutuba ta imam. Shi yasa ake gabatar da malama da kuma almajirai a yi bayani wanda yake da zarar imam ya zo yana karanta kutuba, to za a san ina aka sa gaba, akan me ake magana. To alhamdulillah, a darsuna yau fi hadha al-usbu, darasin mu na yau a cikin wannan sati, innama yakunu haula husn al-akhlaq wa taba'i al-hasana, wato halaye masu kyau da kuma kyawawan ɗabi'u su ne wanda ake so a gabatar da su a matsayin darasinmu na wannan wato Juma'a. Muna roƙon Allah ya taimake mu ya ba mu nasara da dacewa. Ya ‘yan uwa musulmi, nanul muslimun, mu musulmai ne, dinuna dinul ilahi, addinin mu shine addinin Allah. لأن الله سبحانه وتعالى قال إن الدين عند الله الإسلام، فديننا دين الإسلام. وقال أيضا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فهذا أيضا دليل يدل على أن الإسلام هو دين الله، ونحن عبيد الله، ولا نتدين بدين، بأي دين إلا بدين الإسلام. Saboda haka Allah ya tabbatar mana addini a wajensa shine addinin musulunci. Kuma ya bayyana mana hajji ta bankwana, Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau na cika muku addinin ku, wa atamamtu alaikum ni'mati, sannan kuma na cika muku ni'imomi na wanda zan gabatar da ita a gare ku. Bayan haka zai ce: "Wa raditu lakum al-islam dinan." Allah ya yarda addinin da za mu yi shine addinin musulunci.
Duk wani wanda ya bar addinin musulunci ya kama wani addini ba na musulunci ba, ya yi roɗo, ya yi shirme, ya bar abin da aka halicce shi domin sa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka bayani wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, wato a musulunci, kamar misali an yi tambaya ne, man huwa muslimu, wane ne musulmi? Sai ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Kamar an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waye musulmi ne ya Rasulullah? Sai ya ce to musulmi shine man salimal muslimuna, shine wanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga sharrin bakinsa, wa yadihi, da kuma sharrin hannunsa. Wannan ayyuka guda biyu, iza amina almuslimuna min sharri lisanika fa anta muslim, iza amina almuslimuna min sharri yadika fa anta muslim. To kai kana daga cikin musulmai. Idan musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunka, to kana daga cikin musulmai, wa illa fala. Idan ko ba haka ba, to kai ba musulmi ba ne. Ya kamata ka yi ƙoƙarin ka dawo cikin musulunci, Allah ya samu dace. Saboda haka al-islamu huwa al-istislamu lillahi. Musulunci shine miƙa wuya gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wal inqiyad lahu bi ta'a, da kuma jawowa zuwa ga Allah da da'a, ba taurin kai, ba musu, ba gardama akan wani hukunci ko wata doka ko wata ibara. Sannan sai ya ce wal khulus min shirki, ya zamanto ka tsarkaka ba ka daga cikin wato mushrikai. Saboda haka ka tsarkaka ba ka daga cikin mushrikai. To saboda haka wannan yana ainihin wato ƙara tabbatar da cewa kai ɗin nan musulmi ne. To jama'a, mu lura da irin waɗannan ayyuka. A wancan hadisi sai aka ce mana man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sai nan kuma aka ce al-islamu huwa al-istislamu lillahi wal inqiyad lahu bi ta'a wal khulus min ash-shirki. Wayannan abubuwa guda uku a nan in suka tabbata a gare ka, to ka zama cikakken musulmi. A wancan in aka same ka da wayannan ɗabi'u guda biyu, to ka zama cikakken musulmi. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata in duba kaina, in duba rayuwata, ya nake da mutanen da nake tare da su. Mu ɗauka tun daga matana da ‘ya'yana da maƙwabtana da wanda nake jagorantar su. Kai ma ka duba ka gani, ya kake tsakaninka da iyalanka da matanka da ‘ya'yanka da maƙwabtanka da wanda kake shugabantar su, ko da kai ne shugaban ‘yan dako misali, ba na raina sana'ar ba ne. Saboda haka, kaga duka wannan, to idan ka gano irin wannan, to sai ka gano, to yaya alaƙarka da Ubangiji, shin waɗannan abubuwan haka suke? Ya tabbata musulmi ba sa kuka da kai ta wajen bakinka, musulmi ba sa kuka da kai ta wajen hannunka, shin ka miƙa wuya ga Allah ɗin? Shin ka jawo zuwa ga Allah? Shin ka kuɓuta daga shirka? To kaga waɗannan suna daga cikin ainihin kyakkyawar ɗabi'a.
Duk yanda ka kai da kyan ɗabi'arka, a same ka shiru-shiru, a same ka baka magana, a same ka baka faɗa, amma sai aka zo aka same ka, aka bincika kana rubuce-rubuce don a cutar da musulmi. Baka magana ma akwai rubuce-rubuce da kake yi na wanda za a cutar da musulmi. Baka magana baka komai, amma kuma kai ɗin nan agent ne na 'yan kidnapping. Baka magana baka komai, amma kai ɗin nan agent ne na 'yan ta'adda. Saboda haka ma salimal muslimuna minka, musulmai ba su kuɓuta daga gare ka ba. Saboda haka yan uwa musulmi, wanda duk yake so ya zama musulmi na ƙwarai a wajen Allah, to ya gyara ɗabi'arsa. Addinin Allah addinin musulunci ne, musulunci baya gudana a gudanar da shi sai musulmi ke gudanar da shi. To idan ka duba ɗabi'unka ba na musulunci ba ne, to kai ba musulmi ba ne kenan. Allah ya tsare mai kare. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu auna mu gani da kyau, a matsayinka na mai jagoranci na al'umma a wajen shugabanci, irin wadda Allah ya baka, shugabanci ne na wadda jama'a suka naɗa ka akan ka jagorance su, ko ku shugabanci ne na ɓangaren mulki kana da dama ka karya ka ɗinke kai komai, ko ku a shugabanci iriya kar ka sulhu da daidaitawa, abin da ya fi ƙarfin sulhu da daidaitawa ba abin da za ka sai a kai gaba. To duka irin waɗannan al'amura ana da buƙata ka ji tsoron Allah. Kar ka ga Allah ya baka dama sai abin da ka faɗa a yi, abin da ka ce kar a yi ba za a yi ba, ka ɗauki wannan dama ka murɗa abin da yake gaskiya ya koma ɓarna. Ka danna haƙƙin jama'a ka cutar da su, to wannan baka da kyakkyawar ɗabi'a, baka da kyakkyawan hali, ranar tashin alƙiyama ba za ka ga da kyau ba. Allah ka tsare mu ka kare mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kowa ya duba irin matakinsa da yadda al'amari yake a bisa tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi. Saboda haka, a nan za ka iya gane matsayinka, kar ka ɗauka ka hango shugaban ƙasa, eh, shugaban ƙasa bawan Allah ne mai laifi ne, ɗan adam ne. Kar ka hango gwamna, eh, gwamna bawan Allah ne, mutum ne mai laifi ne. Kar ka hango ciyaman, eh, ba ciyaman bawan Allah ne, mutum ne mai laifi ne. To kai ma talaka da kake cikin talauci, kai ma bawan Allah ne, mutum ne mai laifi ne. Saboda haka ka gyara laifinka a matsayinka na talaka, ni ma a matsayina na talaka mun gyara laifina, ciyaman na lokal gamman ya gyara laifinsa, gwamna ya gyara laifinsa, shugaban ƙasa ya gyara laifinsa, gwamnoni, shugabannin ƙasashe da sauran al'umma kowa ya gyara, minista ne, sanata ne, rafi ne, wane ne, duka kowa ya gyara laifinsa sai ƙasa ta gyaru. Saboda haka yan uwa musulmi, wasu mutanen saboda rashin kyakkyawar ɗabi'arsu, da za su samu shugabancin ƙasar, to alal haƙiƙa bala'in da za a shiga, banda Allah babu wanda ya san iyakarsa. Wani mutum ne ana bayanin shugabanci matsaloli ya ci haba, ai kaɗan ma aka gani shi da za a ba shugabancin kasuwar garinsu da kowa ya ci ubansa, aka yi gaya wa jama'a. To jama'a, irin wannan mutum me kake tunanin zai yi na alkhairi? Ya ishe ka abin lura, ka duba wani da matarsa, idan ya sa ta a lungu ya dinga gasa mata aya a kan farcenta, abin sai baka mamaki. Ya hana ta sakat, ba tausayi, ba sanin ya kamata, ba kawaici, ba yakana, ba jin kunya, ba abubuwan da ya kamata, sai dai tsabar mugunta.
To mu ba haka muke ba, ‘yan uwa musulmi, mu tunda musulmai ne mana da tsari, kuma tsarin nan namu ba a bar mu mai fama da kanmu mai tafa ƙoƙarin ina za mu samu ba, muna da tushe. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa dangane da annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, "Qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera." Yace jama'a, abun koyi mai kyau ya kasance a gare ku ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka duk wani abin da zaka koya ko zaka aikata, baka ƙure ba, baka kai ma ƙarshe ba, ballantana a ce ka ƙure har a ce ka rasa me za ka yi, barkai tunanin naka kyakkyawar ɗabi'ar kai da ita. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine masdari dangane da abin da ya shafi wato kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan hali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi sayyida Aisha an halin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaifa kana haluhu wa khulquhu wa daba'i'uhu, ya halinsa yake, ya ɗabi'unsa yake. Sai ta ce, inna khulqahu qur'an. Ya ta ce wato ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu alƙur'ani ne. Alƙur'ani Allah ya bayyana mana cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce to shi alƙur'ani la ya'tihi al-batil, barna ba ta zuwa a cikinsa, min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wa min kalbi, ko baya gare shi, ma'ana daga farkonsa har zuwa ƙarshensa babu ɓarna a cikin alƙur'ani. To tunda babu ɓarna a cikin alƙur'ani, me ke cikinsa? Alkhairi. Kuma an ce ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani, kenan kaga duk ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam kyawawan ɗabi'u ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce to mi koyi da shi. Waye zai yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce liman kana yarjillaha, wato wanda yake ƙaunar saduwa da Allah lami lafiya, ba shi buƙatar saduwa da Allah tare da matsala, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe, ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe. To wa'annan al'amura daga cikin rukunan imani guda shida, kowane rukuni mai wahala ne, amma guda uku sun fi wahala. Na farko, imani da Allah ɗin tukunna, shi fi kowanne wahala. Na biyu daga ciki, imanu bil qadri, yin imani da ƙaddara da abin da ya faru gare ka mai daɗi ko marar daɗi. Wannan yana daga cikin abubuwa masu wuya a cikin rukunan imani. Na uku, imanu bil yawmil akhirah, imani da ranar ƙarshe. Wannan yana daga cikin abin da yake mai wahala, yana daga cikin abin da yake mai wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, mu lura mu gane waɗannan abubuwa. Idan mutum ya imani da Allah, ba zai zamanto mushriki ba. Idan mutum ya imani da ƙaddara da ranar tashin alƙiyama, ba zai zama azzalimi ba, domin rashin imani da ƙaddara ita take sa mutum ya zamanto azzalimi. Zaluncin nan ko dai ya zamanto ya zama ɓarawo, zaluncin nan ko dai ya zamanto ya nuna fan ƙarfi, zaluncin nan Ko ya nuna rashin tausayi a cikin shugabancinsa da Allah ba ta kowane ɓangare. Zaluncin nan ko mutum ya zamanto baya duba kowa sai kansa. Zaluncin nan duk idan ka duba kowane irin ɓangaren zalunci, abin da yake kawo shi rashin yarda da ƙaddara. Amma in ka yarda da ƙaddara, abin da ya zo hannunka shine Allah ya ƙaddara zai baka. In ka yarda da shi, to sai Allah ya wadatar da kai. Amma abin da Allah ya baka ka ƙi yarda da shi, to sai Allah ya hana wadatuwarka da wannan abun. Kai ta tunanin ya za ka yi ka saba da Allah, ka ƙi bin dokar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da ita, sai ka je ka bi shaiɗan. Daga ƙarshe a duniya ba ka da ƙima, a lahira ka shiga wuta. Allah ya tsare mai kare mu. To saboda haka ƴan uwa musulmi, wannan ya kamata dukkanmu gaba ɗaya a halin da muke ciki a yanzu mu ɗauki wannan ƙasa tamu. To ya kamata dukkanmu mu haɗu mu taimakawa kanmu, mu taimakawa ƙasa don ƙasa ta gyaru. Amma matsala ta kai yanda ta kai saboda rashin kyakkyawar ɗabi'a, tausayi ya yi ƙaranci. In ka ga mutum yana kukan matsala, to an zo ta zo kansa ne. Amma in akan wani ne, to shi jin daɗi yake yi. Saboda haka abubuwa sun yi tsada, wahala ta yi yawa ga mutane, ƙarancin abin hannu. To gaba ɗaya mu koma ga Allah, mu kyautata ayyukanmu, insha Allahu za mu samu tsira, za mu kuɓuta daga wayannan al'amura. Yau idan ka duba, za ka samu abubuwan da ake saye a kasuwa a gurin masu sayarwa, za ka sai abu yau, gobe ka ji an ƙara, gobe jibi ka ji an ƙara, gata ka ji an ƙara, citta ka ji an ƙara, kullum ƙarawa ake. Wani kuma ba wai ya je kasuwar ya samu ƙari aka yi masa ba, a'a, roman kunne ne, an ce masa ai kayan ya tashi, saboda haka sai ya ƙara. Wani kuma sai gaba ɗaya ma ya rufe kaya ya ce babu, ya ƙi saidawa, sai an kwana biyu a ce ta ai kaya ya tashi, don haka sai a ninka, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. An yi bayanin cewa wani mutum yana sai da kaya ₦2,500 a garinsu. Can sai aka bugo masa aka ce, to wannan kayan fa da kake sayarwa 2,500, yau in ka je Legas sai ka sayi 8,400. Jama'a, wannan alkhairi aka kawo? Ba alkhairi aka kawo ba. Saboda haka irin waɗannan al'amura ba su da ke yaɗa mugun labari. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so a riƙa yaɗa mummunan labari a cikin al'umma illa man zulim, sai wanda aka zalunce shi. To wace hikima ce ta sa aka ce sai wanda aka zalunce shi? Don ya ba da labari, watakila zai samu gudunmawa a wajen waɗansu su taimake shi akan zaluncin da aka yi masa. Amma me ribar ka na yaɗa mummunan labari a cikin al'umma na tsada ko lalacewar al'umma ko wata fitina ko wani tashin hankali ko wata irin al'amura, mu'amala mara kyau, kana tallata ta, kana yaɗawa, mai ribar ka? To saboda haka lalle ‘yan uwa musulmi, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a da halaye masu kyau na ɗan adam ya daina kutsa ba, ya daina sanya baki, ya daina kutsawa cikin abin da bai shafe shi ba, don gane da yadda al'amura suke gudana. Ku duba yadda ake yi, ana zagawa kasuwanni, 'yan jaridu su zaga su tambayi kuɗin wannan, su zaga a hira da wannan, A zaga a talla wancan, a yi magana da wancan, a yaɗa can ma a yaɗo, sai ka ga an yamutse, tausayi, rahama babu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. An yi wasu lokuta a baya da aka yi yunwa, babu muwasalat a cikin yadda al'amura suke, sai ka ga tsakanin nan da Gombe kowa bai san halin da kowa yake ciki ba. Harkar mutanen Gombe ita suke yi, ba ruwansu da harkar wani gari. Idan ka je daga garinku, duk matsalarku ta garinku, in ka je can in ka samu kaya da sauƙi sai ka sayo ka dawo da shi garinku a saya. Ba za ka ce a garinku ku kaza kaza ba ne, ballantana al'amari ya tashi. Haka nan mutumin Gombe idan da zai taso ya zo nan, matsalar nan garin daban, haka al'amarin nan garin yake daban. Don haka babu wani abin da za a samu an yaɗa an ɓata. Saboda haka za a samu a je a sayo, a kawo yadda al'amura suke, a samu sauƙi a koma a sayar. To amma a yanzu an zaga da labarbaru a rediyo, an zaga da labarbaru a jarida, an zaga da labarbaru a TV, an zaga da labarbaru a an tuttura. Gari kaza ana sai da masara kaza, gari kaza ana sai da wake kaza, gari kaza ana sai da shinkafa kaza, saniya a gari kaza tana kaiwa kaza, rago, akuya kaza. Saboda haka sai ya zama kuma mutane sun samu kuɗi, waɗansu kuɗin ma ba na hanyar halal ba ne, sai a tumbuɗo kuɗi a zo gari kaza, don ana jin nagarin yana da sauƙi, sai a zo a kawo kuɗi a maka a tara, a ce aje a sai duk abin da aka gani, masara, shinkafa, wake, akuya, saniya, kaji, wane ne, a je a siyo. Ku duba yau jama'a, kaza a bisa irin ɗabi'un da muke da su a da, ana kiwatawa a gida saboda baƙi. Baƙo idan ya zo a guje kawai kana zaune a zaure sai ka ji an yara sun kaza da gudu. An kamo ta don a yanka amma baƙo ya ci, amma yau gashi ya zamanto. To alhamdulillah ga Imam ya zo. Zan tsaya anan da fatan abin da na karanta daidai, na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda ne kuskure Allah ya yafe mu, yafe mana baki ɗaya. Muna roƙon Allah ka gafarta mana zanubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Wannan ƙasa tamu Najeriya, muna addu'a, ya Allah, Allah kar ka kama mu da laifin wawayen cikinmu. Allah ka tausaya mana, Allah ka rangwanta mana. Allah ka zaunar da mu lafiya, dukkan musibu da bala'i. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya, ka ba shi ikon gyara kurakurai. Allah ka taimaki mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa, Allah ka taimaki ka ba shi ikon gyara kurakurai. Abinda aka sa a gaba na alkhairi, Allah ka ba da ikon zartarwa. Ga Imam ya izo, zan tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.